Nan unguwar Rafin Daɗi a cikin garin Katsina kenan, inda Alfijir Rediyo ta samu ganawa da iyalan marigayiya Aisha Najamu, wata mai juna biyu da a makon da ya gabata labarin rasuwarta saboda gaza biyan kuɗi a hannu na iskar oxygen da za a sa mata a asibitin Turai Umar Musa 'Yar'aduwa ya karaɗe shafukan sada zumunta da manyan kafafen sadarwa na zamani. Sai dai tattaunawarmu da makusantan marigayiyar sun bayyana mana batun ƙin karɓar taransfa wajen amsar iskar oxygen ɗin da aka ruwaito ma'aikacin asibitin ya yi ba haka abin yake ba. A cewar Najamu, mijin marigayiya Aisha, bayan ya ɗauki matarsa zuwa asibitin saboda lalurar rashin lafiya na matsalar numfashi, ga kuma juna biyu a tare da ita.
Tana buƙatar numfashinta yana ɗaukewa. So sai aka ce a je a ɗauko ainihin injin ɗin oxygen. To an je an ɗauko shi an sanya shi a lokacin baya yi. Saboda dama already lokacin kafin a sanya mata a nan ɗakin socket-socket ɗin da ke wurin duk ba su yi. Ƙwara biyu ne kawai ke yi, aka yi sa'a aka sanya wani ya ɗauka. To kuma na biyun da aka dawo socket ɗin ba su yi. To akwai wata attendant daga cikinsu, shine take bani shawara kan yanayin halin da take ciki. Bai kamata ba a tsaya jiran tunda wannan ya lalace a ce sai an gyara ko sai an ɗauko wani. Ana sayar da oxygen, in je in saya a zo a sanya mata. Na tambaye ta, na ce mata ina ake sayar da oxygen ɗin? Ta ce mana asibiti. Tsakanin ɗakin da inda muka je aka sayi oxygen ɗin bai wuce tazarar ka yi tafiya ta ƙafa wadda za ta kai kamar misalin taki 100 ba. To muka je muka yi musu magana akan ana buƙatar oxygen, patient gare ni unconscious. Suka ce to ga oxygen ₦4,000 ake saida shi. Na ce masu to, aka ɗauko tukunya aka ba da, aka ce sai an ba da kuɗi. To a lokacin na ce musu ni gaskiya bani da cash. Sai suka ce to in ɗauka a je a sanya mata, in ya so in na ciro kuɗin in kawo musu. In ɗauko aka zo aka sanya mata. To ni akwai suna yawan rubuta min magunguna in je in sau. Bayan na fita in je in dawo, to ashe oxygen ɗin ya ƙare. To kuma tana cikin situation ɗin na buƙatar shi.
To sai dai daga bisani Najamu ya ɗauke mu zuwa wajen Malama Nana, wato yayar mahaifiyar marigayiyar matar tashi.
Nana.
Akwai wani batu da ke ɗaukar hankali, wato yadda wasu daga cikin ma'aikatan lafiya ke mu'amalantar marasa lafiya yayin gudanar da aikinsu.
To su masu aikin na marece wannan mamai sun tahi. 'Yan daren ne su ne suka zo za su yi wannan aiki, sai suka shige cikin wani ɗakin su inda ke da katifa. Suka yi zaman su nan suna ta latsa-latsan waya. Sai na je na kirawo su, ne magana, ne magana, ba su fito ba. Sai wata mai shara ma, ita tana da mutunci gaskiya. Sai ta ce mani shiga ki masa magana, buɗe ɗakin ki shiga. Sai na buɗe na leƙa, na ce don Allah malama ki taho za a sa mata, kuma ga allura sun mata, sun ce za ta ringa fitsari, a sauro ba fitsari a sanya mata. Na ce gashi na sau ba a sa mata ba, kuma tana cewa tana jin fitsarin. Sai suka ce mani to in ja masa ɗakin, ga su nan zuwa, ba su je zo ba. Muna nan wurin sai wannan mutum ne da ya anso wannan oxygen ɗin suka je suka sake dawowa ba a sa ba. So sannan suka zo suka dinga faɗa, suna ta faɗa kan nan. Sai wata ta zo daga cikinsu, ta zo nan har tana biye masu tana rama faɗan. Sai nake ce mata baiwa Allah ki mama abin da kika zo yi, domin Allah sana da gaskiya. Sai ta ce to ai lahiya lau. Sai ta je ta ɗauko wannan ɗan abin nan ɗin da ake kange mara lahiya, sai ta zo nan wurin ta sanya mata. Sai shi kuma oxygen ɗin ya tsare shi mutumin, ya ce a sanya mata. Aka kawo ruwa aka sanya inda ake sa a cikin hancin, aka ga i yana yi, sannan aka sa mata. Ana sa mata, marigayiya take cewa na gode, na gode, wallahi har na fara ganin mutane, lumfashi na ya dawo, yanzu ina jin lumfashi. Ta ce ta gode, ya ce ba wani abu. Sai ya tahi. Da ya tahi kuma ya ce don Allah ba Allah ba a sanya mata roba fitsarin ba. Shi ma again ya sake kiranta ya ce ta zo ta sa mata roba fitsarin. Sannan ta zo tana haɗa ta sa mata roba fitsarin, sannan suka tahi. To bayan sun tahi lahiya lau yana ci gaba da tahiya, kuma daga bayan nan haka irin dare ya raba ɗin nan sai ya ƙare babu. So sai ni da kaina ma na cire mata, saboda su sun shige cikin ɗaki sun kwanta suna ta baccin su.
Haka zalika Nana ta bayyana yadda irin wannan rashin jituwa ya taɓa faruwa da su a yayin da suka kai wata mata da za ta haihu a asibitin.
Amma kuma domin Allah a lokacin duka kwana 21 ne a lokacin da hakan ta kasance mu, akwai ƙanwata da muka kawo 'yar autanmu. Aka tutun muna asibitin Ƙofar Ƙaura Aka tura mu General, daga General da suka tura mu nan asibitin Turai muka kawo ta. 'Yar tsaron ƙofa ma ita ta fara bamu matsala, ta hana, ta ƙi an ta ga ta an ɗauko ta, mijinta ya ɗauko ta, ta sha yawo har kan yarinya ta ya fara hitowa har ya bushe, amma suka ƙi karɓa. Dan mijin ya yi magana ya ce ke 'yar shara ce ma, amma kina da ɗiya, kuma in baki da ɗiya kin haihu, amma za ki wulaƙanta mace 'yar uwarki ki bari a shiga da ita kin hana. Ya mata magana ya ce daman shi mutum idan aka ɗora shi bisa abu wanda bai san darajar mutane ba, ba kalar wulakancin da bai yi. Saboda ki diba ki ga mace ce 'yar uwarki, ki taimaka mata. Ƙarshe ma da maganar ta mata ciwo, sai ta kwaso takardun duka mutanen da ke wurin, sai ta watso su. Watso sun da ta shi kuma ran shi ya ɓaci har ya kai hannu aka riƙe shi. To nan wurin jan haushin hakan sai ta shiga ta gaya ma likitocin da ke aiki ai ta an masu wulakanci, an yi kaza kaza. Sai suka ji haushi su ma, nan aka yada ta nan tsakar ɗaki nan cikin da aka bari aka shiga da ita nan ɗin inda ake fara duba mutum, suka bar ta nan ta murgina nan har Allah ya bata iko ta tashi ta shiga cikin kewaye har faya ta fashi za ta haihu. Sai daga nan wurin wata nan tana nan ciki ta shiga, ita ke cewa bari ta kama ta ta kai mu ita bisa gado. Ta shiga ta yi masa magana, ta ba su haƙuri, kan nan suka je suka rubuta suka ce a je a sau kayan aiki.
Muhammad Kabir Ahmed shi ne jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kula da manyan asibitoci na jihar Katsina, inda ya ce sun yi bincike kan labarin rasuwar Aisha kuma ba su gano wani abu mai kama da ƙin karɓar kuɗi ba.
Sai suka ce sai su tura mai kuɗi a account ɗin shi nashi, ba account ɗin asibiti ba, a account ɗin shi, shi ya biya musu. Sai ya ce musu gaskiya shi ba zai iya wannan abun ba, saboda mi doka ba ta ma ba shi damar cewa a tura mai kuɗi ya biya ma wani ba. Sai ba su shara ya ce to su hita bakin gate, akwai masu POS, su hiddo kuɗi sai su zo su biya. Ba su san cewa ma an so oxygen ɗin an ci gaba da sawa ba.
To sai dai da aka yi mashi batun halin ko in kula da ake zargin wasu jami'an lafiya suna yi ga marasa lafiya, Ahmad ya ce aikin jami'an kiwon lafiya kowa da ɓangaren da yake, don haka wani ba zai shiga aikin wani ba.
Ya kamata mutane su fahimci cewa ba kamar misali cannula da ake sawa, ba kowane nurse zai zo ya sa ma cannula ba. Idan ya zo wurin sa cannula nan yana iya taɓa maka wata jijiyar da kuma za ka dawo kai ta wahala. Sai an nemo professional akan cannula ɗin nan. Ƙila baya aiki lokacin, sai an tada mota an je an ɗauko shi an kawo shi. Haka shi kan shi sa oxygen, ba kowane likita zai zo ya haɗa maka oxygen ba.
Daga ƙarshe ya yi kira ga masu aikin jarida da su riƙa tabbatar da labari kafin yaɗa shi ga jama'a. Hussaini Ayuba Darma, Alfijir Rediyo.